Akwai blueprint kenan.
Akwai blueprint wanda ni kowace sahiya Allah idan na ga wani abu yana zaman man darasi, kuma wallahi ina gudanar da research kan shi don ɗai in ba da gudunmawa wurin shawo kan wannan abu. Duk abin da na gani ni ina research kan shi, kuma ina rubuta in yi draft in aji. Idan Allah ya ba mu dama, za mu yi amfani da wannan blueprint ɗin mu taimaki al'ummar mu, kuma mu tabbatar da cewa mutanen mu sun kwanta cikin
Masu kallon mu da sauraron mu, kuna tare da tashar Bahasan Online TV. Kamar yadda muka saba, kowane lokaci muna kawo shirye-shirye daban-daban da kuma sunaye daban-daban. Yau cikin iyawar Allah za mu yi shirin Siyasa Rigar 'Yanci tare da wani babban bako, ɗan gwagwarmaya kuma ɗan kishin ƙasa, wanda an daɗe ana bugawa tare da shi. Duk da yake zan gabatar da shi domin ku masu kallo da saurare ku san da wa muke tare. Injiniya,
To, sunana Injiniya Nura Sani Abdullahi, Sarkin Samarin Tsafe, kuma mai neman jam'iyyar mu ta PDP ta tsayar da shi takarar shugabancin karamar hukumar mulki ta Tsafe, insha Allah.
Masha Allah. Kamar yadda kuka ji, ɗan takara ne na jam'iyyar PDP, wanda kuma yaka neman jam'iyyar PDP ta sahale mai ta tsayar da shi takara ta ciyaman na Tsafe Local Government. Injiniya, me ya baka sha'awa ya sa ka har ka amince kuma ka yadda da cewa za ka tsaya takarar ciyaman na Tsafe Local Government?
Wato MD, komi yana da muhari, kuma akwai abubuwa da yawa waɗanda inda mutum yana kishi ko yana da kishin jihar shi, yana da kishin ƙaramar hukumar shi, yana da kishin garin da ya fito. So tun da ake siyasa, akwai abubuwan da zaka ga yana da kyau a ce kai ma ka shigo ko kuma ka nemi wani matsayi domin ka ba da gudunmawar ka wurin gyaruwarsu. Musamman irin yadda aka fito da irin siyasar da aka yi baya, in muka auna muka ga siyasar da muka yi baya ɗin ta bambanta da irin siyasun da ake yi yanzu. Sannan akwai 'yan siyasar da suka yi amfani da damarsu lokacin da suka samu dama. Akwai kuma 'yan siyasar da ba su yi amfani da damarsu ba lokacin da suka samu dama. Idan muna samun kurakurai waɗanda ya kamata a ce mu da muke matasa, waɗanda muke da jini a jika, aƙalla daga za a ce daga shekara 40 abin da ya yi 30 zuwa dai shekarun da ake ganin ya cancanta mutum ya riƙa wani matsayi. To idan muna amfani ko muna la'akari da irin jagorancin da ake yi ko jagorancin da aka yi baya, babu dalilin da yasa za mu mai da kanmu baya mu ƙi hitowa don mu ba da gudunmuwar wurin gyaran ƙasa, musamman gyaran garuruwanmu da jiharmu da wuraren da muke zaune. Kamun tambaya ka ce me ya bani sha'awa, ina ganin tun lokacin da aka fara demokradiyya a jihar Zamfara ko a Najeriya ma baki ɗaya, 1999 kenan, na ba da gudunmawoyi daban-daban ta ɓangarora daban-daban na siyasa. Zan iya cewa lokacin da na ba da gudunmawa musamman a siyasance, 2011 zuwa 2015 zuwa 2019. Ina ganin 2015, duk wanda ya san ni, 2011 zan ce, duk wanda ya san ni ya san na yi gwagwarmaya ga wancan lokacin, har Allah ya ƙaddari an kawo mulki na siyasa a wancan lokacin. Mulkin da aka kawo, sai kuma Allah ya ƙaddari ina ɗaya daga cikin mutanen da za su yi aiki a majalisar tarayya Abuja. To tambayar da ka yi mani, na kawo wannan ne domin in baka amsarta. Duk ɗan siyasa yana da kyau a ce in ya hito neman wani mukami ko wani matsayi, a ji shi me yayi wanda zai sa a bashi dama ya jagoranci al'umma. Lokacin da aka dawo demokradiyya, akwai wani abu da makwabtanmu suke yi, mutanen kudu. Lokacin ba a demokradiyya, ba a siyasa, amma da aka dawo demokradiyya sai ya zama to kowa na so ya hito a zaɓe shi, kowa na so ya hito ya nemi wani matsayi. To sai su auna a kwamitin da suke zanne, duk wanda ya hito neman matsayi sai su ce, to wace gudunmawa ka taɓa bamu? Yanzu mun san idan ka kai ga wannan matsayin, to kila abin da za ka yi mana sai ya yi wanda ka yi mana baya. 2011 na tahi ina aiki tare da ɗan majalisar tarayya a wancan lokacin a majalisar tarayya a matsayin mataimaki na musamman. So lokacin da na samu wannan dama, mun yi aiki tun daga 2011, 2012, 2013 har zuwa 2014 da 15 haka.
Shekara 4 kenan.
Cikin shekara 4. A wannan lokacin sai Muna aiki tare da shi a matsayin mataimaki na musamman, muna ba shi shawarwari ga abubuwan da zai yi ya ɗauka a Tsafe matsayin wakilin mutanen ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe. Cikin ikon Allah, duk lokacin da na diba sai in ga akwai buƙatuwa abubuwa da dama waɗanda in aka kawo su Tsafen za su taimaka kuma za su taimaki rayuwar al'umma. Za mu fara daga ɓangaren da ya shafi addini don shi ne gaba. Kowane lokaci za ka diba ka ga addinin ka wace gudunmawa za ka ba shi. Muna tare da shi, sai na ga akwai buƙatuwar mutanen da suke ba da gudunmawarsu ga addini a taimake su. Sai muka yi magana da shi, sai ce mana, to me ya kamata a yi? Sai na ce kowace mazaɓa, mazaɓa 11 da muke da ita suna da limamai na masallatayen Juma'a, a samu taimakon da aka yi musu don a sauƙaƙa musu. Ila wasu daga wani wurare suke baruwa su zo su ba da sallah. Sai ce mutum me za a yi? Sai ce musu to kowane limami da a waɗannan mazaɓun aka zaɓo manyan masallatayen Juma'a, kowane limami a bashi mashin don sauƙaƙa ma gudanar da ibadar shi da sauransu. A wannan lokacin aka ba su, kowane aka ba shi mashin guda ƙira boza, kowane liman, liman 11 na masallatayen Juma'a da muke da su a mazaɓanmu har da cikin garin Tsafe. Bugu da ƙari sai na ce musu to kuma sannan su ma 'yan agaji a taimaka musu, a taimaka musu domin suna yaɗa addini kuma suna zuwa wurare daban-daban, seminoni da sauran abubuwa. To wace irin gudunmawa za a ba su? Sai ya tambaye ni, sai na ga musu to a so musu motoci waɗanda za su sauƙaƙa musu zuwa waɗannan ba da gudunmawar da za su yi. Sai ce mutu a wannan mai sauƙi ne. Ina gaya ma kwana ɗaya, biyu, uku bayan wanga magana aka kawo waɗannan motocin na hannun ta musu. A ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe mota biyu muka ba da ga 'yan agaji domin ba su gudunmawa. Mun zaɓi masallatayya wanda ni ne sanadin kawo waɗannan abubuwan a waɗannan garuruwan. Ni ne sanadin kawo waɗannan abubuwan. Mun zaɓi masallatayya mazaɓa 11 waɗanda ni na zaɓa kuma na rubuta na tura mashi. Na ce ya kamata a yi a taimaka ma waɗannan mutanen, a ba su, a gyara musu masallatayyar da suke sallah a ciki. Ni na jagoranci wannan, muka tafi masallatayyar na aka saya musu laspikoki, aka canza musu carpet, aka sanya janareto, aka gyara masallatan, aka yi musu fenti, aka yi komi. Muka dawo aka sanya sola sola a waɗannan wuraren kuma sola ta hasken rana aka sanya duka kowace mazaɓa nake ma magana, mazaɓa 11 bayan wancan abun da muka yi ma limaman nan. Sannan a ƙarƙashina da kuma zaman da na yi wannan wurin na jawo aka sanya sola street light da muke da ita a nan Tsafe Local Government. In za ka wuce kila za ga sola mai haska titi da sauransu. Wannan solar mun sanya ta a wurare daban-daban, hatta da garin Magazu mun sanya ta. Mun yi gyaran makabartu, mun yi gyaran asibitota, mun yi duk borehole borehole, akalla borehole in muka dawo ɓangaren ruwan sha na ba da gudunmuwa, akalla mun yi borehole 17 a ƙaramar mulki ta Tsafe wanda ni na jagoranci hakan. Akwai wani lokaci da wani yana tambaya ta, ya ce wai shin irin waɗannan ayyukan da ake kawowa me yasa in aka kawo su nake tsaya tsayin daka sai an yi su? Na gaya mashi, na ce mashi ina da fica a siyasa, sannan a matsayina na matashi akwai abubuwan da wasu matasa suna koyi daga gare ni. To me yasa za a kawo cewa ni na sa ko na ce a jawo, na jawo aikin nan za a yi shi a garin Tsafe? To me zai sa kuma in ɓata aikin nan ko in saida ko a haɗa kai da ni a cutar da al'umma ko wani abu kamancin wannan? To ina da fisha, ba zan yarda a yi wannan ba. Borehole ɗin nan guda 17 sai da na tabbatar da an yi su. Mun yi wannan a mazaɓar 'yan warin daji, mun yi wannan a mazaɓar ɗan jibga, mun yi a Kwarin Ganuwa, mun yi a Keta, mun yi a 'yan doton daji, mun yi a Bilbis, mun yi a mazaɓu duka. Ina ganin kusan mazaɓar da bata wuce mun yi a ce ɗaya. Wasu za mu yi a cikin gundumar mazaɓa, wasu kuma za mu yi a wasu garuruwa irin ce ɗaya ɗan malamu kai, irin Kwarin Ganuwa ba ganga muka yi. So na kawo maka waɗannan misalan ne saboda duk wanda ke neman ya shugabanci al'umma, su al'umman nan za su zura ido su gani ya taɓa yi wanda zai sa su ba shi dama, wanda yana daga cikin dalilin da ya sa mutanen Tsafe, alhamdulillah, tsakanin da su sai godiya. Duk iyakar soyayyar da ya kamata su nuna wa mutum wanda ya hito yana neman wata buƙata ko wani matsayi, ni sun nuna mana, alhamdulillah.
Injiniya Nura Sani Abdullahi, ba wai kace ka zan yi ba, yana da kyau tunda muna da tambayoyi mu dan takaita abubuwa.
Gaskiya ne, ya babu ni.
Sarkin samari. Lokacin ba zai ba mu dama ba, zai iya sa ya kuri ma wanga jawabin kawai.
Eh, ban gama shi ba, gaskiya ne.
To sai mu je gaba ga tambayar mu ta gaba. Masu kallon mu da sauraron mu za su so su san cewa wa'anne irin ƙudurora gare ka idan Allah ya baka nasara ka zama ciyaman na Tsafe Local Government. Duba da Tsafe Local Government, an san local government ce tana fama da matsalar tsaro. Kuma ka san shi abin da His Excellency Dr. Dauda Lawal ya yi alkawari shine wurin campaign din shi shine zai tabbatar da cewa an samu an yi noma, an yi kiwo, kuma komi ya inganta. To mu ɗauki ɓangaren shi tsaro ɗin, wani irin abubuwa za ka yi daban da waɗancan sun ka yi?
Gaskiya ne. To ka san ita harkar tsaro, kamar yadda ka faɗi, shi mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal Dare yana da bambanci tsakanin shi da gwamnatocin da suka gabata, domin duk lokacin da za ka yi abun da ya shafi al'amarin tsaro, yana da kyau ka bar shi gare ka a matsayinka na chief security na jiha da kuma waɗanda abun ya shafa, musamman jami'an tsaro. So duk lokacin da zai yi magana, za ka ji yana cewa sai ya ba zai yi disclosing ga 'yan jarida abun da yake da shi, gurin da yake da shi ba ga abun da ya shafi tsaro. Amma ni a matsayina na wanda nake nema, in Allah ya ban nasara, mai girma gwamna yana da ƙudurora masu ƙarhi akan abin da ya shafi tsaro. Ni zan yi ƙoƙari in ga na ba shi gudunmawa da shawarwarin da ni nake kallo za su kawo mana maslaha da kuma zaman lahiya a wannan yanki namu, musamman a Tsafe Local Government. Abin da ya sa na ce ma haka, samar da aikin yi ga matasa, wanda yana daga cikin babban abun da yanzu yake damun jihar Zamfara, wanda shine ƙashin bayan duk waɗannan matsalolin da muke samu. Gwamnatocin da suka wuce ba su yi tunanin cewa matasan da muke da su ba ɗiyansu ne, ya za su yi su dasa su su samu ayyukan yi, sana'o'i, abubuwa daban-daban waɗanda za su dasu da kawunansu, su zauna da ƙahonsu domin su ba da gudunmawarsu ga cigaban jihar Zamfara ba. Kawai sun taya abubuwan ne, sun mai da wasu su 'yan turuwe, sun mai da wasu su su yi shaye-shaye da ƙwayu da wane ne, duk sun ba da gudunmawarsu wurin gurɓacewar matasanmu. Ni na zauna, ni matashi ne, kuma ina zaune da matasa. Na san matsalolin da suka sanyo cewa matasanmu suka yi ta involving kansu cikin abubuwa daban-daban. To ya za a yi a shawo kan waɗannan? Za mu yi ƙoƙari da izinin Allah. Akwai abubuwa da dama waɗanda ni na ɗaya dai kaga muna da Youth Skills Acquisition Center. Wannan Youth Skills Acquisition Center ɗin wurin koya ma mata da matasa sana'o'i. Ina tabbatar maka da cewa akwai mata da yawa cikin gida waɗanda sana'a su shine ɗinki, wasu kiwo, wasu wane ne, duk waɗannan an yi abandoning ɗinsu. Akwai matasa da dama waɗanda sun iya harkar plumbing, wasu fenti suke yi, wasu gini suke yi, wasu ne ɗan ƙaramin jari za ka ba su wanda zai taimaki rayuwarsu, su ginu da ƙahonsu, kuma su kauce ma duk wasu abubuwa na ɓatanci. So ina tabbatar maka idan muka yi ƙoƙari wurin gina rayuwar waɗannan matasan, da izinin Allah cikin kashi 100 na matsalar tsaro za a samu kashi 80 ta ragu, domin dama matasa su ne ƙashin bayan kowace al'umma. Abu na biyu, akwai hulɗoɗi da aka yi zumunci da ya ƙaranci tsakanin mutane, ko in ce ƙabilu daban-daban. Za mu dawo da irin waɗannan al'adun domin taimaka ma al'adu na ƙabilu daban-daban, domin taimaka musu su gina al'adunsu, su dawo su ci gaba da mu'amala da kowace ƙabila, a zauna lahiya domin a samu zaman lahiya. Kuma kowa zai ji idan ma ba guda ba zai iya yi ba. Waɗannan al'adun in muka gina su, wallahi abun zai zama masu, zai zama zai shiga cikin jikinsu, zai ba su damar su shigo su yi hulɗa da kowa, kuma kowace ƙabila ta hulɗa da kowa cikin lumana da kwanciyar hankali. Ina da waɗannan initiatives ɗin, ina da kuma waɗannan ƙudurorin. Duk ƙudurorin da nake gaya maka waɗannan rubuce suke, a ci suke. In Allah ya ban dama, akwai blueprint wanda ni kowace sahiya Allah idan na ga wani abu yana zaman man darasi, kuma wallahi ina gudanar da research kan shi don ɗai in ba da gudunmawa wurin shawo kan wannan abu. Duk abin da na gani ni ina research kan shi, kuma ina rubuta in yi draft in aji. Idan Allah ya ba mu dama, za mu yi amfani da wannan blueprint ɗin mu taimaki al'ummar mu, kuma mu tabbatar da cewa mutanen mu sun kwanta cikin kwanciyar hankali da salama, insha Allah.
Injiniya Sani Abdullahi, da ƙarshe, duba da ƙarancin lokaci, da ƙarshe wani irin kira za ka yi ga ita jam'iyyar ka domin ta baka dama?
Su tsayar da kai ganin cancantarka da kuma irin abubuwan da ka yi ma al'umma baya.
Gaskiya ne. A kiran da zan yi ga jam'iyya da masu ruwa da tsaki ga ita wannan hulɗa tamu, su sani mu mun yi gwagwarmayar nan ne tun lokacin da ana neman wa zai yi ta, muka yadda mu mun tsaya za mu yi. Domin akwai lokacin da an yi magana za a ba mu kuɗaɗe, an taya mu, an neme mu, ruwa ba inda ba a neme mu ba. Duk wanda ke cikin waccan ta ba wanda bai san ni ba, kama daga jagoran su har zuwa ƙasa. Sun taya mu da miliyoyin kuɗi. Akwai lokacin da aka ce za a ban miliyan 10 in dawo in yi wanka. Akwai lokacin da aka ce za a bani miliyan 5 in dawo in yi wanka. Na gaya musu ni inda su yake muradi da ba zan yi jam'iyyar PDP ba. Akwai mutanen da na san su tun daga tarayya har zuwa ƙasa, amma ina kallon ya za a yi ni in ba da gudunmawata a ceci jihar Zamfara, kuma na yadda na aminta na tsaya cikin jam'iyyar PDP da in ba da gudunmawata. Babu dalilin da zai sa in sayar da yanci na ina matashi, don wasu na nan suna koyi da ni. Idan na yi to za su diba cewa to siyasa ma haka take, amma ya za mu gyara siyasa? To tun da mu mun yi wannan, kuma Allah cikin ikon shi ya ba mu nasara, to muna kira gare su su ma su dibi gwagwarmaya da irin haɗi tashin da muka yi. Su mu muka san waɗanda suka wahala da jam'iyyar nan, mu muka san waɗanda ya kamata a taimaka cikinta, mu muka san mutanen da suka yi haɗi tashi waɗanda kila ba su iya kai kansu inda za a san su. To mu muka san kuma ƙudurorin da muke da su waɗanda za mu taimake su. Don haka muna kira gare su da su diba gwagwarmayar da muka yi ta kowane ɓangare. In suka auna za su ga cewa in dai cancanta za su bi, bi iznillahi ta'ala, ba wai ka san an ce gada ya zama magore ba yaban kai ba, da izinin Allah duk inda za su bi mun san ba mu da naƙasu, kuma da izinin Allah za mu yi nasara, kuma in suka ba mu za mu yi nasara cikin sauƙi, domin kowane ɓangare mutane suna muna wata alheri kuma suna tare da mu insha Allah.
To laifin an ka ce laifin daɗi ƙarewa, ga shi Injiniya Sani Abdullahi Sarkin Samarin Tsafe, kuma ɗan takarar ciyaman na jam'iyyar PDP a Tsafe Local Government, ya koro da jawabi, kuma ƙarancin lokaci ya sa mun kawo ƙarshe. Don na ga edita yana ta ɗaga hannu, lokaci ya yi. To a madadin wayanda suka taimaka wannan shirin ya zo muku tangaraɗan, musamman jarumin Tudun Wada da kuma sauran abokan aiki, ni Bello H Sani nake cewa sai wani lokaci.
Masha Allah, na gode.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na YouTube, Facebook, WhatsApp da Instagram, da ma babban shafinmu na intanet wato www.bahsanonlinetv.com.ng domin ganin dukkanin labaranmu da muke yaɗa muku a kowane lokaci. Bahsan Online TV.